أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassarar da wani daga cikin ‘yan uwa masu bibiyar mu ya kira mu ya mana tambaya cewa ya yi mafarkin yana alwala da turare. So idan mutum ya yi mafarkin yana alwala da turare, mai wannan mafarki yake nufi? A wannan mutumi a ɗaya ne daga cikin masu bibiyar mu daga ƙasar Maiduguri, wato jihar Borno kenan insha Allahu. To da farko dai ita alwala ɗin, in an yi mafarkin alwala, menene mafarkin alwala yake nufi? To malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin alwala a mafarki, normal wannan alwala da ruwa, ba da ruwan turare ɗin ba, to mafarkin yana nuni zuwa ga tsarkakewa daga zunubi. Ma'ana duk wanda ya mafarkin yana alwala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake shi daga zunubi ne. Sannan kuma mafarkin yana nuni zuwa ga samun nutsuwa a cikin rayuwa. Don haka mafarkin yin alwala mafarki ne mai kyau. To sannan idan har mutum ya yi mafarkin yana alwala, malamai suka ce idan har ya ga yana yin alwalan ne da ya zama yanayin da yake yin alwalar ya yi ta cikakkiya da ruwa kuma, to wannan mafarki malamai suka ce hakan yana nuna karɓar addu'ar mai wannan mafarkin ne. Idan har mai mafarkin yana da wani abu da yake roƙon Allah, yana ta addu'a, to in ya ga ya fara alwala da ruwa mai kyau har ya kai ƙarshen yin alwalar, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun mustajaba, samun amsa wannan addu'a da wannan mai mafarki yake yi a cikin rayuwarsa. Sannan kuma idan har mutum ya ga yana cikin yayi wannan mafarkin alwala kuma yana cikin wani yanayi ne na kunci ko damuwa, to ana nuna masa wannan mafarki Allah subhanahu wa ta'ala yana mar albishir ne da cewa al'amuransa za su yi sauƙi insha Allahu, ba tare da abubuwan sun ci gaba da zama cikin wahalarsu ba. Sannan kuma idan har ya zama mai mafarki ya yi mafarkin alwala, to kuma ya ga alwalar dai ya kama ta ya fara har ya gama, in mutum ne da yake cikin damuwa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yayi masa wannan damuwa da yake ciki. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin alwala sai kuma ya ga alwalar yana ta yin alwalar amma ya gagara kammala alwalar, ko ya yi ƙoƙari alwalar ta kammala amma alwalar ba ta kammalu ba, to malamai suka ce hakan wannan yana haka mafarkin yana nuni ne akan akwai wasu ƙananun kurakurai da shi wannan mai mafarki yake yi da Allah subhanahu wa ta'ala yake sanar da shi da ya dina, ko kuma dai akwai wani sakaci da yake yi wajen gyara abin da yake buƙata ko wajen gyara rayuwarsa, to sai ya yi ƙoƙari ya zama ya dage da yin gyara wannan abubuwa da yake yi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara masa al'amuran kuma abubuwan nasa su tafi daidai. To idan har mutum ya yi mafarkin yana alwala da turare fa, yanzu mun zo mahallu shahid, wanda shine asalin abin da ya sa muka yi wannan bidiyo, saboda already dama mun taɓa yin fassarar mafarkin alwala, amma dai wannan ɗin ma tunda kullum muna samun sabbin masu bibiyar mu, kila wannan ɗin ma zai musu amfani insha Allahu. To wannan idan har aka ce mutum ya yi mafarkin yana alwala da turare, to shi mafarkin yin alwala da turare, malamai suka ce ruwan turare yana nufin kyakkyawan suna ne ko ladabi. Ma'ana ko mutum zai samu wani kyakkyawan suna a idon mutane, ko kuma mutum zai samu ladabi, wato shi wannan shine ma'anar shi ruwan turare kenan. Sannan kuma yana nuni zuwa ga farin jini a idon jama'a.
Don haka mutumin da ya gan shi yana wanka da turare, ana nuna masa farin jininsa zai ƙaru a idon al'umma. Mutumin da ya gan shi yana alwala da turare, shi ma ana nuna masa farin jininsa zai ƙaru a idon al'umma insha Allahu. Sannan fesa turare, malamai suka ce ko amfani da shi, shi kuma wannan mafarki yana nuna cewa alheri ne mutum yake ƙoƙarin zai same shi, ko kuma biyan buƙata a cikin rayuwa. Ƙila ko wata buƙata da yake ta nema, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa wannan buƙata, ko kuma samun wata ni'ima daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafarkin turare yana ɗauke da wannan, cewa idan har mutum ya yi mafarkin yana alwala da turare, to insha Allahu rabbi wani abubuwa ne za su same shi wanda suke na jin daɗi da kwanciyar hankali da kuma nutsuwa a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya gan shi yana alwala da ruwan turare, to wannan mutum idan har misali ya gan shi yana alwala da ruwan turare, malamai suka ce idan mace ce ta ga tana amfani da ruwan turare, to wannan alama ce ta farin ciki ko samun soyayya, wato za ta shiga cikin farin ciki da abubuwa na jin daɗi insha Allahu, ko kuma za ta samu soyayya ta al'umma gare ta, ko kuma dai za ta samu izini daga Allah subhanahu wa ta'ala wajen abin da take nema, cewa abin zai samu insha Allahu. Don haka wannan mafarki ne wanda ya zama mai kyau, wanda cikinsa ɗin in Allah ya yarda bai zama matsala ba abin da mutum ya ga yana yi ɗin. Sannan idan har mutum ya ga yana yin alwala da ruwan turare, malamai suka ce idan aka ga an yi alwala sannan aka shafa turaren, to hakan na nuni da tsafta ta zahiri da ta baɗini. Ma'ana in har mutum ya yi mafarkin, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun tsafta ta zahiri da kuma ta baɗini. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaftace masa wajensa da kuma cikinsa gabaki ɗaya insha Allahu. Wato tsarkin zuciya kenan da kuma kyautata mu'amala ake nuna wa shi mai wannan mafarki zai samu. Ma'ana a zahiri zuciyarsa za ta zama mai tsarki, sannan kuma a mu'amala kuma za a ga ya zama mutum ne mai daɗin mu'amala wanda jama'a za su dinga jin daɗin tafiyar da al'amura tare da shi. Sannan malamai suka ce a mafarki da mafarkin yin alwala da turare, malamai suka ce sannan hakan yana iya nuni zuwa ga idan mutum ya yi, zai fuskanci wani farin ciki da zai zo ya same shi. Ma'ana dai wani abun farin ciki ne zai zo masa in Allah ya yarda, da zai ji daɗi a cikin rayuwarsa, ko kuma karɓar addu'o'i da yake yi Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Ma'ana in yana dagewa yana ta roƙon Allah wani abu, to abin zai samu in Allah ya yarda ba tare da matsala ba. Sannan kuma malamai suka ce idan har ya zama mutum ya yi mafarkin yana alwala da turare, to idan ga mutum ne mai ƙoƙarin yin wani abu ko aiwatar da wasu abubuwa na al'umma, to ana nuna masa zai samu tsarkin niyya. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake niyyarsa, zai yi abin dan Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da damuwa ba. Sannan malamai suka ce idan a mafarki mutum ya ga wani yana yi masa alwala da turare, to menene hakan yake nufi in kaga wani ne yake maka alwala da turare? So idan kaga wani yana ma alwala da turare, malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni da cewa mutum zai samu taimako daga wajen shi wannan mai yi masa alwala da turare ɗin insha Allahu, ko kuma ta dalilin wannan ɗin zai ɗora shi akan wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake shi daga zunubansa, shi wannan mai mafarki. In ka ga wani yana ma alwala da turare, to yana nuni zuwa ga za ka samu taimako daga gurin wannan mutumi. In kuma malami ne ko wani mutum da kasan zai iya ɗora ka akan hanya, to ana nuna maka insha Allahu ta dalilin wannan bawan Allah abubuwanka za su miƙe, za su dawo daidai, za ka samu abubuwa yadda kake so ba tare da samun matsala ba. Wannan shine insha Allahu rabbi iya abin da za mu faɗa kenan akan wannan mafarki na amsa tambaya wadda aka tambaye mu game da mafarkin yin alwala da ruwan turare.
Kada ku manta ku mana comment da sallallahu alaihi wasallam idan har kun kai ƙarshen wannan bidiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.